To masu kallon mu, barkanmu da sake da saduwa. Mun kuma samu headmaster din cikin ikon Allah. Malam Kabir headmaster, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri namu.
To, insha Allah ji Mustapha.
Na Malam Kabir, mun daɗe muna ta nema ba mu samu ba, to shi yasa lokacin naka kila shi shabaka ta cinye maka lokacin. Za mu so mu ji me ya faru dangane da shi abin da ya faru aka rufe maku makaranta, sannan kuma tsawon wani lokaci ne makarantar take rufe, sannan me ya faru kuma har zuwa yanzu ba iya buɗe ta ba, cikin 'yan daƙoƙin da ba su wuce 5 ba kila. Na'am.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To gaskiya ina ga dama shi wannan kullum makaranta yana da alaka da waƙe da take faruwa ne tun daga Zaria ɗin nan.
Na'am.
Wanda yake kaga ai can ba a taɓa samun irin wannan ba. Kuma muna da kyakkyawar alaƙa da ita gwamnati. Ana ji na?
Na'am, muna jin ka. Bismillah.
Yawa, tunda suna zuwa makarantun na masu inspection kuma su ba da recommendations. Inda akwai gyare-gyare su ce mu gyara, inda kuma ce akwai ci gaba su yaba. Kuma cikin taimakon Allah gaskiya su waɗannan makarantu namu a yankin namu na Katsina State gaskiya babu kamar su.
Na'am.
Musamman janibin jarabawa da ake wadda ta state ɗin gaba ɗaya. Da ɓangaren science and technical har yanzu gaskiya babu wata makaranta da ke da record kamar ita Fodiya.
Na'am.
To kaga muna taya da su laya ba problem, muna da kyakkyawar record. Kawai ran nan kwatsam ba shiri kawai sai ga ita commissioner ta education da sauran directors ɗinta sun zo kawai tsakar rana sun ce sun zo ziyara, wanda kuma ba a taɓa haka ba. Wanda ke mu abin da muka sani a ƙa'ida akwai wanda ke kula da ɓangaren inspection ta Ministry of Education, wanda shi ne kusan head, duk abin da za a yi ƙarƙashin shi za a yi, ba aikin kwamishina ne ba. Wanda kawai ranar ta zo tsakar rana makaranta. Kuma ba ɗan ji mun ɗan yi kawai gurin rawan da ita azuzuwa ta gani ta ce gaskiya makaranta lafiya lau babu wani abu. Amma kuma bayan an ba ta littafin da ta sa hannu na visitors book, sai ya zama ta rubuta cewa ta kulle makarantar ya sai an kama ta rajista. To kuma already muna da rajista ta makarantar gaskiya kusan tun shekara 15 da ta wuce muke da ita rajista.
Na'am.
To shi kenan muka ɗauki rajista muka kai mata kamar ta buƙata.
Na'am.
Sai ya zama da cewa abin gaskiya ba haka ba.
Kamar murya ka tana ƙasa sosai headmaster, murya ka kila idan za ta yiwa dan ɗaga ta, to za a iya dan ɗaga mana ita.
Magana ba a ji?
Eh, murya ta yi ƙasa sosai haka. Bismillah.
To ok, yanzu ana ji?
Eh, alhamdulillah, bismillah.
Yawa, to sai zama kamar da na magana cewa ita kwamishina da ta zo makaranta bayan an gama inspection wanda suka zo na ba wanda ba a saba irin shi ba. To sai zama da cewa ta buƙaci a kai mata rijistar makarantar. To kuma already dama ita makaranta akwai rijista, kuma mun kai mata rijistar, amma sun gwada ita wannan rijista kamar suna da ɗan problem saboda dama da aka ba da ta sun yi magana cewa gaskiya akwai buƙata a koma new site. To amma muka gaya musu cewa to ai tunda ake zuwa a makaranta inspection ba a taɓa mana wannan magana ba, me yasa za a zo a magana da rana tsaka lokaci guda haka? To da ya zama da cewa mun tattauna dai babu dai wata hujja. Daga baya sun ce akwai ka'idodin da ya kamata ya zama mun cika ko mun tafi mun tafi mun tafi, har ya zama dai ƙarshe muka gano cewa gaskiya su waɗannan makarantu kawai dai gwamnati ta kulle su ne saboda ba ta da buƙata a yi karatu a cikin su daidai wannan lokaci ɗin. Kuma sai muka gane cewa gaskiya kullewa kusan gwamnatin ce gaba ɗaya ma ta ta kulle su makarantun nan, ba ma magana education ce ba. Wannan shi ne halin da ake a ciki.
To kawo yanzu tsawon wata nawa ita wannan makarantun suka yi a rufe?
Gaskiya yanzu inda za a kai wajen wata 3.
Na'am.
Kuma cikin wata 3 nan kusan kullum bayan kwana ɗaya biyu sai mun je ministry, kullum na ta zirga zirga. Yanzu dai abin da muka gano kawai ƙarshe shine su kan sun gwada cewa gaskiya ba su da iko akan al'amarin. Saboda wani abu ne
Ita hukumar ilimi ta ce ba ta da iko kan abin.
Makarantun mu, eh?
Hukumar ilimi ce ta ce ba ta da iko kan abin.
Yawa, suka ce gaskiya su dama kawai dai dan dai ba su gaya mana ba ne ba. Amma abin ya yi ƙarin saboda kawai gwamnati ya ba su directive cewa kawai su je su kulle makarantun yan shi'a kawai.
Na'am.
Kuma sun je sun kulle, sun ta mana rufa-rufa. Ƙarshe dai suka gano cewa gaskiya kawai ƙarya ce suke ta yi. Kes ɗin na hannun shi gwamna.
Na'am.
Wannan shi ne.
Na'am, to kawo yanzu kun yi ƙoƙarin zuwa kotu don ku bi haƙƙinku da na yaranku dangane da makarantar da aka rufe koko?
Eh, gaskiya yanzu dai kusan abin da muka matakin da muka ɗauka na ƙarshe, wani zama kusan da muka yi, ina gajiya kenan.
Na'am.
Mun ɗauki matakin ganin cewa mun tura wasu mutane. Mun tura wasu mutane waɗanda suke da alaƙa da shi gwamnatin kai tsaye. Don ya zama a yi magana da shi, ko ba haka ba?
Na'am.
Ana ji na?
Eh, ina jin ka.
Yau mun ɗauki matakin tura wasu mutane waɗanda suke da alaƙa da shi gwamnatin don ya zama su tattauna da shi, saboda nan Ministry of Education dama nan nufi da alaƙa da su sun kulle mana. To ko mun je akalla wata 3 muna going up and down. Yanzu da ƙarshe sun gwada mana gaskiya issue ɗin ba nasu ne, kusan gwamnati ke da magana. To jiya mun zanna mun hasa su akalla kusan mutum uku wanda ba riga mun san suna da goyon baya haka kuma 'yan siyasa ne. Insha Allah ta hanyar su muke bukatun mu zo mu zanna da su, mu tattauna da su, sai ya zama na cewa sun zama wakilan mu je su haɗu da shi gwamna. Mu ji me ya sa kulle mana makarantu a daidai lokacin da ga wasu makarantu da ba su ma kai standard namu ba amma suna karatu.
To amma headmaster, baka ganin cewa da ku tsaya ku ta neman wasu mutane kila gara bai fi ku bi haƙƙin ku ta hanyar doka ba, ku kai shi kotu domin ya zo ya bayanin cewa ga dalilin da ya faru, bai fi ba haka da ku je ku tura wasu mutane?
Kuma akwai wasu makarantu. Mu nema wajen wa kace? Ban ji sosai ni ma.
Na'am?
Yawa yawa, ka ƙara repeating abin da kace, ban ji ba.
Eh, na ce da baka ganin ya fi dacewa ku je ku bi haƙƙin ku ta hanyar doka, wato ku je kotu ku kai ƙarar shi gwamna ɗin da kanshi, tun da shi ne abun ya faru, shi ne ya sa ya rufe mu kotu makaranta, fiye da ku je ku bi ta hanyar wasu mutane?
Eh, wato muna da wannan propose din, muna da magana zuwa kotu din, amma dai abin da muka gani cewa tun da ake dai yanzu shi bai yi magana da shi baki da baki muka ji abin da zai iya cewa, sai muka yi magana cewa mu fara ɗaukar shi wannan matakin shi ne next, tun da ɓangaren ministry mun bakin ƙoƙarin mu sun gwada mana issue na hannun shi, sai muka ga cewa to kamata da yanzu shi mu fara magana da shi ya zama an samu abin da ake ce ma dialogue.
Na.
In Allah ya samu to mun samu fahimta, to shi kenan. In kuma ga cewa still dai akwai problem kamar da kai magana, za mu ɗaga. Amma ƙungiyoyi na duniya waɗanda suke kula da haƙƙin musamman karatu, child education, irin su UNESCO ɗin, har na ma magana da za mu kai wannan magana. Amma mu magana cewa tun yanzu a hana da matakin farko. Mun yi matakin farko da ita Ministry of Education.
To shi kenan Malam Headmaster, muna godiya saboda lokaci ya ja mana haka, kuma akwai mutane suna bisa layi su ma za su tofa nasu albarkacin baki ɗin.
Eh, to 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 insha Allah wannan dai shine in a nutshell.
Muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan insha Allahu nan gaba idan muka nemo ku kuma za ku sake dawowa. Muna muku fatan alkhairi da kuma cewa a yi sallah lafiya.
To to insha Allah ba matsala, gode insha Allah.
To, salamu alaikum warahmatullah.
To insha Allah mun gode.
Kamar yadda muka saurara, mun saurari headmaster Fodiya daga Katsina, Malam Muhammad Kabir headmaster kenan da aka fi sani. Ga alama dai shi ta nan ba mu da wani sako daga su masu kallo, amma idan akwai ita lamba, idan akwai waya din, to insha Allah za a iya kira ko kuma za a iya sada mu da masu kiran waya din, su masu kira su tofa nasu albarkacin baki din insha Allah. To muna tare da Malam Ahmad daga Kano. Malam Ahmad, salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam warahmatullah. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Bismillah Malam Ahmad.
Ina yi wa masu gabatar da wannan shirin barka da shan ruwa, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am, mu ma muna maka haka.
Allah ya karɓi ibadan mu. Ni abin da ya fi bani mamaki da abin da ya faru a Zaria shine wai me ya samu malamanmu ne na addini suka rufe idanunsu, suka nema su tozartar da abin da ya faru a Zaria su goyi bayan gwamnati.
To amin, mun gode. Na'am. Na'am.
Abin da yake ban mamaki, lauyoyi ko wasu masana da daktoci na jami'a, duk wanda zai buɗe baki sai ce abin da aka yi ba daidai ba ne.
A'a, zai wuya a ce duk wanda zai buɗe baki Malam Ahmad, wasu dai daga ciki.
Mafi yawa, mafi yawa daga malamai.
Yawwa. Na'am. To shikenan, mun gode da
Mafi yawa daga malamai, gaskiya ne ka gyara mu, mafi yawa daga malamai duk yawanci abin da za su faɗa sai ga ba alheri ba ne.
Na'am. Haka ne.
Amma 'yan boko da su ba malaman addini ba ne. Amma sai ga gaba ɗaya bakinsu ya zama ɗaya akan abin da aka yi zalunci.
Su ma wasu.
Wannan abin yana bani mamaki.
Na'am.
A kashe mutum 1000 a matsayinka da kake koyar da mutane tarbiyyar addini kuma ka goyi baya, babu hujja ba komai, kawai ka nuna abin da aka yi daidai ne. Amma abin da kuma a janibin da Saboda haka wallahi malamai da yawa daga malamai su ji tsoron Allah. Yanzu ko a yau ɗin nan a nan garin Kano akwai Malam Musa Alƙasimi ne a gidan Kadiriya, Allah ya saka masa da alheri.
Na'am.
Wallahi sai da ya bayanin cewa an zo ana neman haɗin kansu su a matsayinsu na 'yan ɗariƙar Kadiriya, ana neman haɗin kan 'yan ɗariƙar Kadiriya da 'yan ɗariƙar Tijjaniya da 'yan Salafiya su zo su haɗu a yaƙi 'yan Shi'a.
Na'am.
Ya ce to yanzu idan na zo na haɗu da 'yan ɗariƙar Tijjaniya, ku ni ina ɗan Ƙadiriya, su waɗancan suna 'yan Wahabiya, mu yaƙi 'yan Shi'a. To ya nuna cewa to meye alherin yaƙar tasu? Ya ce to wallahi ba da shi ba a cikin wannan al'amarin. Wannan abin ya faranta mana ƙwarai da gaske.
Haka.
Ya nuna cewa in ma wata kwangila ce aka karɓo daga wata ƙasa, to a je a nemi wasu. Wannan saboda haka muna godiya da irin waɗannan malaman na addini da suka tsayu da abin da aka yi mana a Zaria, suke kokawa, suke taya mu kuka. Allah ya saka musu da alheri. Wanda kuma suke ganin abin da aka yi daidai ne, to ga mu ga su ga Allah.
To amin. Haka.
Ga mu ga su ga Allah. Duk wanda ya mana adalci, Ubangiji Allah, duk wanda ya jajirta mana ko a zuciyarsa ne, Allah ya sani, Allah shi ma ka tausaya masa.
Amin.
Wanda duk kuma ya nuna goyon bayansa da abin da aka yi mana, to mun bar shi da Allah, mun bar shi da yau da gobe.
To mu
Allah ya sauko, Allah ya fito mana da malaminmu, Allah ya fito mana da yan uwanmu da suke daure, Allah ya karɓi shahada wanda suka rasu, wanda suka samu rashin lafiya, Allah ka ba su lafiya.
amin. Amin.
Mun gode, Allah saka da alheri.
To amin, muke da godiya Malam Ahmad daga Kano, Najeriya.
Eh, mun gode, mun gode, mun gode.
Na'am. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To ban san ko akwai wani da ke bisa layi ba. Na'am. To muna ta samun matsala ɗin ta su masu kira daga layin ne, ba mu san daga inda matsala ɗin take ba, ana yawan kira tana yankewa. Amma dai muna cewa su mutane ɗin ya kamata su ci gaba da jarabawa har zuwa lokacin da Allah ya sa suka dace da shi kira ɗin. Ga wasu sun tuturo wasu saƙuna amma sauti ne a WhatsApp. Kiran da za mu yi wa mutane lalle shi WhatsApp ɗinmu ya taƙaitu da rubutu ne. Ba za mu iya karanta sauti ba saboda ba zai yiwu mana ba. Na'am. To wasu kuma tambayoyin da suka turo tambayoyin da bai shafi shi wannan shiri ɗin namu ba ne, tambayoyi ne na fiƙihu. Wato kenan ƙila ba wannan shirin namu ba ne ya taƙaita da shi, wani shiri ne na daban in Allah ta'ala ya nuna mana lokacin da za a yi shi wannan shiri na fiƙihu ɗin. To za su iya turo da nasu tambayoyi ɗin amma dai ba cikin wannan shiri ɗin ba. Na'am. To ga wasu ma su ma dai sauti ne suka ƙara turowa, ban san daga ina ba ne suka turo. Muna ta dai samun kira ɗin amma kuma tana yankewa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙila wasu suke ganin kamar ba mu karanta saƙunansu ko kuma ba mu ɗaga wayarsu. Ƙila za ka iya kira saboda cunkoson layi ɗin ka je tana ringin, wato ta shigo, amma kuma saboda matsalar shi network to a samu ta riƙa yankewa. To ga wani ma dai shi ma ya aiko da wani saƙon wanda shi ma dai bai shafi namu ba wannan shiri ɗin namu. To akwai dai mutane mafi yawa dai kamar ƙila mutane ba su fahimci kan me muke magana ɗin ba. Mafi yawanci abubuwan da mutane ɗin suke turowa wato wani abu ne daban. To ga wani Ahmad daga Jos shi ma ya aiko da saƙon shi na cewa muna jin daɗin, ina jin daɗin shirye-shiryenku. Na'am. Akwai Muhammad Kabir daga Talata Mafara yana bisa layi. To ita ma ta samu matsala ta yanke insha Allah. Akwai shi wannan Ahmad daga Jos ya ce ina jin daɗin shirye-shiryenku da fatan Allah ta'ala ya taimaka mana. To mun gode ƙwarai da gaske Malam Ahmad daga Jos. To shi ma dai wannan abubuwa dai ga sanan bai shafi wannan shiri ɗin namu ba wanda da yawan mutane suke turowa. Sannan kuma shi ma dai ga wani a group ɗin na ita Alwilaya ya turo na cewa amsa mashi tambayar shi. Ita ma dai tambaya ce wadda ta shafi fiƙihu ɗin.
To dai ga dai duk mutane dai suna ta ba da nasu gudunmuwa a shafinmu na sadarwa na abin na Alwilaya TV Hausa. To amma kasanto duk yawanci abubuwan da kila da suke tattaunawa ba shi abin da ya shafi mu ba ne. Haka dai muna ƙara kira ga su mutane kan cewa da kiran shi telefon da kuma shiri na to muna tare da Malam Abubakar daga Murtaniya. Assalamu alaikum, Malam Abubakar daga Murtaniya.
Da rayukan 'yan uwan da ma san halin da suke ciki ba a halin yanzu.
Na Malam Abubakar, ba mu ji shigowar taka ba sai muka ji magana taka.
Duk da irin tsawon lokacin da aka ɗauka. Na?
Na'am, muna jin ka. Hello?
Eh, to Abubakar ne, ina magana da ku daga Murtaniya.
Na'am, bismillah Malam Abubakar.
Eh, ina nuna jajina ne kan abubuwan da suka same mu da malamin mu.
Na'am. Na'am.
Irin cin kashin da aka yi muna.
Na'am.
Ban yi mamaki ba irin kalaman da ke hitowa daga manyan malamai.
Na'am.
Saboda dama ban taɓa tsammanin za su yi mana adalci ba.
Na'am.
Eh.
To mun gode.
Amma lalle abubuwan da ke hitowa, abubuwan da muke abun muna roƙon Allah ki saka muna da duk wani wanda ke da hannu ciki, mun ba mutum da Allah, Allah shi muna abin da yake zama alheri tsakaninmu da su, amma dai ba mu yahe ba.
Na'am. To insha Allah mun gode ƙwarai da taka gudunmuwa din Malam daga Murtaniya, na manta suna din insha Allah. To ban san ko akwai wani a bisa layi ba. To mun gode Malam Abubakar daga Murtaniya. Ban san ko akwai wani malamin kuma daga da ke bisa layi ba insha Allah. Na'am, to suna dai gabatar da uzurinsu na cewa da an ɗauka ɗin sai waya ta yanke. Na'am. To su ma dai waɗannan masu turo saƙunan daga ta dai har yanzu dai muna ƙara ba mutane haƙuri da cewa da kuma abin da na cewa don Allah su yi ƙoƙari su riƙa turo mana saƙon da ya shafi abin da muke tattaunawa a kan shi ba wani. To muna tare da Malam Muhammad Maradi daga Nijar. Malam Muhammad, bismillah.
Cewa Ahlus sunna suna kaza, mu Ahlus sunna ne amma ba wahabiyawa ba. Ku dinga bambanci Ahlus daban, wahabiyawa daban.
Na'am.
Mu Ahlus sunna ba wahabiyawa ba.
Na'am.
Ya shi'a.
To ai magana taka bata fito ba ma, kuma mu ba mu yi magana wahabiyawa ba ma a nan ko ahli sunna ko wani makamancin haka.
Cewa Ahlus sunna suna Ai galibi wai misali akan program ɗin ku akan da yawa kukan ce kamar Ahlus sunna sun yi kaza. Domin Ahlus sunna ne amma ba wahabiyawa ba, kuma muna girmama mai.
To mun gode Malam na Nijar, amma ban gane me kake so ka ce ba. To akwai Malam Muhammad daga Libya.
Wannan abin kar a nuna bambanci wani saboda musulunci duk dai kowa yana son ra'ayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi.
Malam Muhammad. Na Malam Muhammad.
Don haka kowa da kowa haɗa kai da Kadiriya da Kirkan Tijjaniya da Izala da kowa. Don Allah don Annabi a daina yin suna bambancin kabilancin haka na musulunci.
To mun gode Malam Muhammad daga
Don haka shine nake yawa shi yasa ne nake cewa kowa da kowa da Allah a daina ɗauko wasu abubuwa da maganganun da ba su da muhimmanci.
To mun gode, magana dai bata fita. Muna tare daga Alhaji Ahmad Tijani daga Kaduna. Na'am, Alhaji Ahmad Tijani daga Kaduna. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, bismillah. Bismillah Alhaji, sai ka rage sai ka kashe ƙarar talabijin ɗinka sai mu ji daga bakin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna jajanta ma 'yan uwa abin da ya faru a Zaria.
Na'am.
Muna jajanta ma 'yan uwa akan abin da
Kamar kana saurare daga kai tsaye daga TV ne. Da ka kashe sautin talabijin ɗin kila za ka fi jin mu, mu ma mu fi jin ka. Na'am.
To, to. Na'am. Alhamdulillah, bari na kashe sautin TV.
Na'am.
Na'am, na kashe sautin.
To bismillah.
Na'am, alal hakika abin da ya faru ba mu goyi bayan gwamnati akan abin da ya faru ba, kuma muna jajanta ma 'yan uwa Kuma Allah ya kare faruwan haka nan gaba.
Amin. Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Tijjani daga Kaduna, Najeriya. Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Ban san ko akwai wani yana bisa layi ba. To muna tare da Malam Muhammad Awal daga Libya. Na'am, Malam Muhammad Awal Adam. Bismillah. Muhammad Awal.
Ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ka kashe sautin talabijin ɗinka sai mu ji ka.
Awal Ado na Dutse daga
Na'am. To dai shi Malam Muhammad Adam ba mu jin shi.
Da farko dai ina isar da juya.
Na'am. To ba dai mu jin shi, ya kama ba mu jin abin da shi Malam Muhammad Awal yake cewa insha Allah. Ga kuma lokaci na tunkara mu, duk da yake ban san yawa. To na'am, lokaci ya wuce mana, don haka muna kira ga su masu kira da telefon ɗin su yi haƙuri, sai Allah ya kai mu sati na gaba insha Allah za mu yi shiri, za mu ci gaba da wannan shiri na musamman domin tattauna da su iyalan su shahidai ɗin da waɗanda kuma suka ɓata, don mutane su ji daga bakinsu. Wannan shiri da yake zo muku kowane sati mai suna Fararen Darare, insha Allah ba tare da abin nan ba, muna ƙara gabatar da godiyanmu ga su mutane da suka ba da lokacinsu wurin kallonmu da kuma masu ba da gudunmuwa ta wurin aiko mana da saƙo da kuma masu kira. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan kuma ku biyo mu a sati na gaba domin ci gaba da jin ci gaban wannan shiri. Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.